الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 7 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 24 ga watan Jun, shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin a ƙa'idar Shi'a al-Isnai a Shari'a su'alun wa jawabun na Abdulrahman bin Sa'ad bin Ali a Shathari, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Don ba manta ba, a karatun da ya gabata malam yana mana ta'aliki ne dangane da aƙidan 'yan Shi'a na murɗe ma'anan Alkur'ani da cewa Kur'ani yana da zahiri yana da batini, da kuma irin abubuwan da dai mun karanta kuɗin kun ji su, wanda musulmin kirki, musulmin arziki ba za a yi tsammanin jin irin wannan magana a bakin shi ba. Amma sai gashi suna faɗi da da'awar cewa su suna kan ma musulunci ne na gaskiya. Allah ya raba mu da wannan bata. Na huɗu, mala yake cewa inna hazi ta'awilatil batiniyya, irin waɗannan tawilance-tawilance na batiniyanci cewa Alkur'ani yana da fassara na batini, allati yaf'aluha, wanda 'yan Shi'a kai tsaye suke irin wannan tawili, wa ya'taqiduha, kuma suke ƙudurce abin da suka ƙirƙira na tawilin Alkur'ani na batini cewa shine daidai, wa yad'u ilaiha shuyukh shi'a, wa yad'u ilaiha shuyukh shi'a, kuma malaman 'yan Shi'a suke kiran mutane akan wannan muguwar aƙida da wannan mugun fassara da suke ma Alkur'ani cewa abi shine daidai, hiya min babil ilhad. To wannan aiki nasu yana daga cikin ilhadi, ɓanna da ta'addanci da wuce gona da iri dangane da Alkur'ani fi kitabillahi wa ayati, ilhadi ne cikin ayoyin Allah da kuma littafin shi. Mala ya ce wa qad qala Allah ta'ala, hakika Allah madaukin sarki ya ce innal ladina yulhiduna fi ayatina, kaga waɗanda suke ilhadi, suke wuce gona da iri, suke ta'addanci da taɓargaza da murɗe ma'anan littafin mu, la yakhfauna alaina, ba ɓoyewa suke daga gare mu, muna sanar da su, kuma ba za su ɓoye ba, za mu kama su. Kun gano wannan da kyau ko? Yanzu wannan bai isa mutum ya natsu dangane da abin da ke faruwa ba. Kaga malami ya zauna yana saran Alkur'ani kap kap kap, kuma wai shi tsakanin shi da Allah tafsiri yake yi, tsakani da Allah. Wannan ilhadi ne, kuma masu wannan ba su ɓoyi ga Allah ba, Allah yana nan sana da su. Afa man yulqa fin nari khairun, Allah madaukin sarki ya ce to don Allah wanda za a yi wajijuwa da shi a jefa shi a wuta, wannan shine mafi alkhairi amman ya ati aminan yawmal qiyama, ko wanda zai zo cikin aminci ranar kiyama. Kai jama'a, mu ba abin da Allah yake so fa. In ba haka ba, duk wanda ya biye ma irin wannan shiririta da ɗarkaniyan, wallahi wuta Allah zai sa shi. Allah ce kai dai i'malu ma shi'tum, abin da kuka so ku yi. Ba dai mutum ana gaya mai ga abin da Allah yake so, shi kuma yana ce a rabu da shi abin da yake so, to i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Abin da kuka gani, abin da kuka aikata, Allah yana gani ai. Ba wanda za a kaga mashi abin da kai shi za ga sakamakon shi. Kowa ya ƙoƙari ya san me yake. Aya ta 40 cikin suratul Fussilat. To bayan da muka ji waɗancan bayanai da suka gabata duka, tambaya ta takwas, mala ce man awwalu man qala bi naqsil Qur'an, wai a duniya wane ne ya fara kirkiran bid'an cewa Alqur'ani yana da naƙasa, bai cika ba? Wa ziyadatihi, kuma wane ne ya fara kirkiran cewa akwai ƙare-ƙare cikin Alkur'ani?
Wa tahrifihi, kuma a duniyan nan wa ya fara kirkiran cewa Alkur'ani an birkiɗa shi, an yi kongobakon baya, an yi sama da ƙasa da wasu ayoyin da ba a bisa tsari suke ba? Min shiyukh Shi'a, daga cikin malaman Shi'a wa ya fara? Dama wannan bid'a ko Shi'a suka kirkire ta. Ba wani dan bid'a daga cikin yan bidoyin da Qur'ani dinga su kansu wanda yake da wannan aqidan. Wannan aqidan yan Shi'a ne, wa walidin wa ma walada, nasu ne. To amma wane ne cikin malaman su ya fara kirkiran wannan bid'ar? A matsayinka na wanda yake son ya san aqaid ko ya san firak, ƙungiyoyin batattu, kana da buƙatar ka san wannan ai. An gane? Kamar ɗan Shi'a ne zai ce zai magana da kai akan Shi'a. Idan ka je makaranta an koya maka abin ka sani, tambayan farko da za ka fara mashi, bayan rasuwan Sayyidina Ali, magoya bayan shi da ake ce masa 'yan Shi'a nawa suka kasu? Ina gaya muku, har mai gidansu ba zai iya baka wannan ansan ba. To barin gaya maka, in sun yi sa'a sun ji kasa su masu amfana. Sun kasu gida huɗu ne. Kun gano wannan? Daga nan kuma suka riga karkasuwa. Wasu malamai suka ce gida uku suka kasu. Akwai Zaidiya, sai me? Akwai Kaisaniya, sai wa? Sai Gullatu. Imamiyya tana cikin wasu ne. Wasu ka ce Zaidiya, Imamiyya, Gullatu. A cikin Zaidiya aka samu karkasuwa, haka dai, haka dai, haka dai. Mun karanta wannan a cikin littafinmu na Alfarko Bain Alfirar. Imamiyya kaso ne daga cikin kasan ma da ake da su, ba su ne asalin kasan ba, su ma ƙungiya ne daga cikin karkasuwa 25 na ɗaya ɓangaren. Wanda suka kasu gida 15, akwai wanda suka gida uku, akwai wanda suka kasu gida kaza. Kuma su duka muguwar aƙidansu fa iri ɗaya ne. Ko Zaidiya da aka ce suna yan sauƙin al'amari, ba ba sauƙin al'amari ne na musulunci ba fa. Allah shi kyauta. Ansa mala ya ce huwa shehuhum Hisham bin al-Hakam. Shehunsu wanda ya fara ƙirƙiran cewa Ƙur'ani yana cikin taharifi da ziyada da naqas, to sunan shi Hisham dan Hakam. Ya fara su hijira na da shekara 190 ne. Kun gano wannan? Wannan ɓannan ta fi shekara 1100 wani abu. An daɗe da yinta. Alƙa'il bit tajsim, wanda yake da ƙiran cewa Allah jiki ne, yana siffanta Allah madaukin sarki da jiki irin na ɗan adam. Shi yasa 'yan Shi'a gaba ɗayansu mujassima ne, suna ma Allah madaukin sarki jiki, suna cewa hannu irin na ɗan adam, ƙafa irin na ɗan adam, kunni irin na ɗan adam, ido irin na ɗan adam, komi ma irin na ɗan adam ɗin da suka iya gani da ji. Ai mun karanta da kucin aƙidansu, sun ce Allah madaukin sarki bai wuce girman dutsen Jabal Abi Qubaisin ba. Kun tuna? Da faɗin shi da tsawon shi da komi, har da mitocin tsawon shi da faɗin ƙirjin shi, duk sun faɗi a littafinsu. Cewa haka Allah yake. Kuma anan mun karanta da kuwa. Allah shi kyauta. Ku samu karatun littafin Al-Intisar lissahabi wal al min iftira'at as-samawi ad-dal ar-radd alayhi fi kitabi Summa Ihtadayt. Malai ce wannan bayani ka karanta Mu'jamu Rijalil Hadis. Yan Shi'a suna littafai iri-iri. Akwai tarihin wannan takadari a mujallidi na 20, shafi na 328, a lambar tarjama na 13361, Hisham bin Salim Al-Khu'i. Kun ji sunan shi? Al-Khu'i sunan kenan, ba Lil Khu'i ba. Lil Khu'i shine littafin marubucin littafin, kai magana ka ne daidai. Lil Khu'i, Malam Khu'i ya rubuta wancan littafi na Mu'jam Rijal al-Hadis. Mu'jam ne ya rubuta na malaman hadisinsu. Fa innahu za'ama anna al-Qur'ana wudi'a fi ayyamil khalifatar Rashid. Ya riya cewa Alqur'ani an kirkire shi ne a zamanin Khalifa Usman bin Affan radiyallahu anhu. Kun san abin da yake nufi da wudi'a? An kirkire shi ne. Shi wannan Qur'anin da ke gabanmu ba shine Qur'anin Allah ba.
Ƙirƙire ne a zamanin Usman ka ƙirƙire shi, na Allah babu shi. Waɗannan yin ko ba ƙara matsiyata ba ne, ina gaya muku. Wa annal qur'an al haqiqi, kun fara jin magana na fitowa ko? Suka ce alqur'ani na haƙiƙa su ida bihi ila sama, Allah ya ɗauke abin shi zuwa sama, inda martadda sahaba, wai yayin da sahabbai suke radda radiyallahu anhum, kama ya ataqidu, kama yadda shi wannan takadari yake ƙudurcewa. To idan an ɗauke alkur'anin duka, ina ƙur'anin da suka ce na wajen Ali? Ina ƙur'anin da suka ce na wajen Mahadi? Kuma shi Mahadi ya ba ɗauke shi aka yi aka tafi da shi sama ba. Ba so kawon wani gida suka ce ya shiga ba, sunan shi Sardab. Eh, kowa nan ba ne. To dan menene kuma za a ce ƙur'ani na wajen shi, kuma a wannan ruwa an ce an tafi da shi sama? To wannan maganan da suka faɗa, mala ce karanta littafin at-tanbih war-rad a juz'i na 25 shafi na 26 lil Muldi wa wasfu shuyukh shi'a Hisham bin Hakam bi annahu siqatun fi riwayat. Siffanta wanda malaman Shi'a suke mai Hisham dan Hakam cewa shi amintacce ne wajen ruwayoyin shi. Hasnu tahqiq, idan aka samu matsala ya zo taƙiƙin matsala, to mutum ne gogagge. Malaje sai kuma littafin Jawabat Ahlul Mawsil lil Mufid a shafi na 54 an kawo wannan maganan, hamish rakam a ta'aliki la lamba na 5. Wa sababu iftira'ihi lil qawl bi naqs al Qur'an wa tahrifihi. Malai ce dalilin kirkiran wannan ƙarya na cewa an rage Alkur'ani kuma an caccanza shi, li'anna alquran khala min dhikra immatihim, wai dan Alkur'ani bai ambaci limamansu ba. Kaga dai duk rigimar na siyasa ce, na neman mulki ne. Haka nake gaya mutane, duk wanda zaka ji ina surutu a kanmu, akwai mukamin da ya so mu bashi ne muka hana. Ba wani dalili, duk wanda zai zage mu, wannan shine hujjan kawai. Mu bashi matsayi ya ɓata addinin Allah, mu je lahira Allah ya tambaye mu. To mun ki. An gane wannan da kyau ko? An ki. Muna ba da wannan damar, ɓannan da yake faruwa yanzu haka zai faru da sunanmu. Duk zunuban da ake ɗiba ana kasa ana ba mu. Ni ba zan taɓa yadda na kai waɗannan shekarun wani ya saka na cikin fitina ba. Cin da inda zan maimaita shekarun da na yi a baya, zai wahala maimaita saboda irin wannan karsashin. Haka da kuma haka ne ya kamata mutum ya hankali ya yi. Kasancewa addinin Allah ba abun wasa ba ne. Wanda ya mai da addini wasa da siyasa, ka bar shi ya yi jiki magayi. Ai ba mai cin amanan addini ya kwashe ya kai bantan shi lafiya lau. Wala babu. Duk wanda ya sai Allah ya nuna mai tun a duniya. Tun a duniya sai Allah ya sa abin da yake ganin kafi ƙarfi, wala sai ya fi ƙarfin ka. Allah ya tsare mana imanin mu. Jama'ar Annabi, za mu saurara a nan sai Allah ya kai mu karatu na gaba. Ku sa alama akan ta'alikin ne. To ta'alikin na da mahimmancin da ya kamata akalla mu tsaya mu karanta shi da kyau. Allah ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.